Masu sauraro, kuna tare da sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Na farko ga muhimman kanun. Za ku iya cewa 'yan ta'addan Boko Haram sun yi wa masunta guda 20 kisan gilla a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Su kuwa dakarun Najeriya sun hallaka wani ƙasar gwamnan ɗan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya nemi ƙasashen masu man fetur da su rage farashin man fetur. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo cikakkun labaran. Yau Juma'a 24 ga watan Janairun shekarar 2025, wanda ya daidai da 24 ga watan Rajab, hijirar fin halitta na da shekarar 1446. Ga labaran bi da bi. Akalla masunta 20 ne suka ake zargin mayaƙan Boko Haram sun kashe a wani hari da suka kai kan ƙauyen Gidan Gari da ke jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda wasu jami'an yankin suka tabbatar. Jihar Borno na daga cikin wuraren da rikicin Boko Haram da ISWAP ya fi kamari a Najeriya, inda aka yi wato asarar rayuka da dama tare da rusa al'umma. Wani jami'i na rundunar 'yan sa kai ta Civilian Task Force, wato Moda Ari, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa harin ya faru da misalin ƙarfe 11 na safe a ranar Laraba, lokacin da mayaƙan suka farmaki ƙauyen tare da buɗe wuta nan take, lamarin da ya yi sanadin mutuwar masunta guda 20. Wani mazaunan yankin, Mustapha Kacalla, ya bayyana cewa ɗansa yana cikin waɗanda aka kashe, kuma tuni aka binne sama da mutum 15. Rundunar sojin Najeriya har yanzu bata bayar da wata sanarwa kan lamarin ba. Hararen da Boko Haram suka ke kaiwa a jihar Borno na cigaba da karuwa a baya-bayan nan, duk da irin matakan da sojojin Najeriya ke ɗauka domin daƙile su. Shugaban Amurka Donald Trump ya roƙi ƙasar Saudiyya da sauran ƙasashen mambobin OPEC da ke da arzikin man fetur da su rage farashin man. A cikin jawabin da ya gabatar a taron tattalin arziki na duniya da aka yi a birnin Davos, Trump ya bayyana wato mamakinsa kan yadda OPEC ta kasa rage farashin man fetur kafin zaɓensa. Yana mai cewa ƙarin kuɗin man na iya taimakawa Rasha wajen ci gaba da yaƙin a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu arzikin man fetur a duniya. Ya kamata a rage farashin man domin ka ƙasashen wato domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Lallai hakan zai kawo ƙarshen yaƙin, in ji a cewar Trump. Jawabin Trump ya biyo bayan tattaunawarsa da Yariman Saudiyya Mohammed bin Salman ta hanyar waya, wanda aka yi a ranar da ta gabata. Ita kuwa rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa ta kashe wani fitaccen ɗan bindiga, Aminu Kanawa, wanda shine mataimakin Bello Turji. Aminu ya mutu a wani samame da sojin Operation Fansan Yamma suka kai a tsakanin 20 da zuwa 21 ga watan Janairun shekarar 2025. Kashe Aminu Kanawa na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da sojojin Operation Fansan Yamma sun kashe ɗan Bello Turji a wani samame da suka kai a Fakai. A cikin sanarwar da mai magana da yawun rundunar Operation Fansan Yamma, Lieutenant Colonel Abubakar Abdullahi ya fitar, ya bayyana cewa bayan kashe Kanawa, sojoji sun jikkata wasu daga cikin 'ya'yan Turji, ciki har da Doso wanda ƙaninsa ne, da ɗan Bokolo wanda makusanci ne ga Bello Turji. Har ila yau sojojin sun kashe wasu daga cikin kwamandojin Bello Turji, ciki har da Abu Ɗan Shehu, Jabi Dogo, Ɗan Kani, Basiru Yalo, Kabiru Gebe, Bello Buwa da Ɗan Inna Ƙahon Saniya ya fi Bahaushe. Bugu da ƙari, sojojin sun kashe wasu 'yan ta'adda 24 da ke cikin sansanin Bello Turji da ke kusa da Gebe, ƙananan hukumomin Isa da Gidan Rijiya, wanda ke cikin ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. To masu saurare, kar a manta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. Yanzu kuma za mu leƙa fagen wasanni domin sanin irin wainar da ake toyawa a wato gasa da ake yi a yanzu, inda a halin yanzu ake kan fafatawa a gasar cin kofin wato zakarun Turai na mataki na biyu, wanda a turanci ake ce masa Europa League. To inda dai za mu ji cewa a Europa League ɗin an fafata tsakanin ƙungiyoyi a jiya Alhamis, inda AS Roma ta sha kashi a hannun Alkmaar da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da FC Porto ita ma ta sha kashi a hannun Olympiacos da ci ɗaya mai ban haushi. Fenerbahce kuwa ta tashi wato kurman duro da Lyon, inda babu wanda zuwa wata ƙwallo. Ita kuwa Tottenham Hotspur ta lalasa Hoffenheim da ci 3-2, yayin da Malmo FF ta sha kashi a hannun Twente da ci 3-2. Ƙungiyar Nice ko ta sha kashi ne a hannun Elfsborg da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Lazio ta yi wa Real Sociedad da ci 3-1. Man United ko ta yi wa Rangers ne ci 2-1 a wasan da United ɗin ta gwada bajinta bayan ta sha rashin nasara a wasanni da dama a baya-bayan nan. Ajax ko ta sha kashi a hannun RFS da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Union Gales ta yi wa Braga ci 2-1. To a halin yanzu a suma mataki na League na Europa ɗin za mu ga cewa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ita ce a matakin farko bayan ta buga wasanni bakwai da maki 19, yayin da Frankfurt take biye mata da maki 16, Athletic kuma take da maki 16 a mataki na uku. Man United kuma tana biye musu da.
Da maki 15 a mataki na huɗu. To jama'a, kar a manta ana tare da sashen Hausa da TCR don mu kawo ƙarshen labaran. To amma sai dai kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanun. Kuna cewa 'yan ta'addan Boko Haram sun yi wa masunta guda 20 kisan gilla a jihar Borno, yayin da dakarun Najeriya suka hallaka wani kasugun ɗan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump ya nemi ƙasashe masu man fetur da su rage farashin man domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. To don nake ce muku ma'assalam.